Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
Hadisul hadi wal arba'una wal mi'a, hadisi na 141. Qala sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah jira da aminci Allah sabata gare shi ya ce, man ahabba liqa Allah, wanda yake son ya sadu da Ubangiji, ahabba Allahu liqa'ahu, Allah yana maraba da ya zo ya sadu da Ubangiji, Allah yana maraba da saduwar da za su. Wa man kariha liqa Allah, wanda yake kin saduwar Ubangiji, kariha Allahu liqa'ahu, Allah shi ma yana kin saduwa da shi. Rawahul Bukhari, Bukhari ne ya rawaito wannan hadisin. Allah ya ce duk wanda yake so ya sadu da ni, ni ma ina so in sadu da shi. Duk wanda yake kin ya sadu da ni, ni ma ina kin in sadu da shi. To taya za ka sadu da Ubangiji? Shine bauta, sallah, azumi, kyakkyawan ayyuka. Shine aikata ayyukan alkhairi, shine suke sada mutum da Allah. Ayyukan sharri su suke nesanta mutum da Ubangiji. To sai ka zaɓi ɗaya mai kyau ɗin ka rinƙa yi, sai ka sadu da Ubangiji.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.